Cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan, da'ifi ne. An fahimci wannan? Hanya ta uku da ya zo, ya zo ta hanyar Abu Zabayan Ibn Abi Duniya, shi ya zo da shi a cikin Kitabul Iyal, juz'in farko, shafi na 376, hadisi mai lamba 201, wanda shi ma cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan. Sannan akwai Abu Zabayan ya karɓo shi directly daga Annabi. Abu Zabayan tabi'i ne, ya aka yi ga Annabi? Kaga mursali ne, ga irsali kuma ga Qabusu ciki, da ifancin ya ƙaru, don haka bai inganta ba. Sannan akwai hadisa Bai ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra, juz'in farko, shafi na 138. Sannan ga shi nan cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manari Sabil, a juz'i na 6, a ƙarƙashin hadisi na 1811, wanda cikin isnadin shi akwai Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila. Malamai sun ce da'ifi ne da su hibzihi, saboda mummuna haddashi. Daga cikin malaman da suka raunana shi saboda haddashi akwai Abu Zur'a Arrazi, akwai Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, akwai Shu'uba, akwai Imamun Nasa'i, akwai Imamu Dara Qutni. Duka su yi ma wannan marwayacin taro, sun ce da'ifi ne da su hibzihi. Imamu Shu'uba ma ya ce: "Ma ra'aitu aswa'a hibza minhu", ban taɓa ganin wanda ya fi shi muna hadda ba. Ma ra'aitu aswa'a hibzan minhu, aswa'a hibzin ko minhu, ban taɓa ganin wanda ya fi shi mummuna hadda ba. Ka duba littafin Almizan, wato Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Imamu Zahabi, juz'i na 6, shafi na 222. Sannan ka duba Talkhisul Habir na Ibn Hajarin al-Asqalani, juz'in farko, shafi na 137. Sannan ka duba littafin Albadrul Munir na Ibn Mulakkan, juz'i na 2, shafi na 478. Za ka ga malamai sun yi kace-kace da wannan hadisin. Gashi nan cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil. Yace: rawa Abu Hafs an Abi Layla qala: kunna julusa inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faja al-Hasanu faja'ala yatamarragu alaihi, farafa'a maqdama qamisihi. Yace arahu qala faqabbala zabibatahu, zabibahu, faqabbala zabibahu. Yace da'ifun, akhrajahu al-Baihaqi min tariqi Muhammad ibn Ishaqa thana Muhammad ibn Imran thana Muhammad ibn Imran haddathani abi haddathani ibnu Abi Layla an Isa an Abdurrahman bin Abi Layla an abihi qala kunna inda Nabi. Ya kawo hadisi, yace isnaduhu gairu qawiyyin. Yace qultu, ne ce wa illatuhu, illa shi Ibnu Abi Layla, wa huwa Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, wa huwa da'ifun li su'i hifzihi. Don haka bai inganta ba. Kun ga duk inda hadisi ya zo, babu inda ya inganta. Na biye shine na ƙarshe, ya zo daga Anas bin Malik, shi ma Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 13, shafi na 222. Shi kuma yana da fuskoki na da'ifanci guda biyar. A takaicen takaitawa, cikin isnadin shi akwai wani marwaci da ake kira Al-Yaman bin Sa'id Al-Misisi. Ibn Hajar Al-Haythami a cikin littafin shi na Tuhfatul Minhaj ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Imamu Dara Qutni ya da'ifanta shi. Na koma cikin Du'afa wal Matarukina na Imamu Dara Qutni, na same shi ciki. Imamu Dara Qutni ya zo da shi a shafi na 206, a ƙarƙashin tarjama ta 609, ya ce hadisin da'ifi ne. Kuma wannan marwaicin Al-Yaman bin Sa'id Almasisi ya ce ba siƙa ba ne, da'ifi ne. Imamu Zahabi a cikin Mizanul Itidal, Fi naqdir rijal, juz'i na 7, shafi na 289, shi ma ya tabbatar da haka cewa wannan marwacin da'ifi ne. Ibn Hajarin a cikin Lisanul Mizan shi ma ya tabbatar da haka a juz'i na 6, shafi na 316, shi ma ya tabbatar da cewa wannan marwaicin da'ifi ne, ba a karɓar ruwayoyin shi. Ga Lisanul Mizan nan na Ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 6. Ya kawo marwaci wannan hadisin inda yake ainihin raunanar da shi dukkanin raunanarsuwa. Za mu zo kan shi insha Allahu ta'ala. Sa'an nan Alharis bin Atiyya shine da ifi na biyu da yake cikin isnadin hadisin. Alharith bin Atiyya, Imamu Ahmad da Imamu Saji sauran ranar da shi. Kadiba littafin Tahzibu Tahzib, juz'i na 2, shafi na 131, Tahzibu Tahzib, Tahzibu Tahzib, juz'i na 2, shafi na 131, za ka ga wannan marwaicin Alharis bin Atiyya, malamai sun raunanar da shi. Illa ta uku, akwai Muhammad bin Sufyan Almisisi wanda majahuli ne. Sannan illa ta gaba, Ibrahimun Nakha'i da ya karɓi hadisin daga Anas bai taɓa ruwayar hadisi ga Anas ba. Wasu malamai ma sun ce bai ma taɓa ruwaya ga ɗaya daga cikin sahabbai ba. Illa ta biyar, akwai Alhassan bin Utaiba, mudallisi ne, kuma ya zo da shi da an'ana. Ga mudallis, ga tadalisi, ga majahuli ciki, ga 'yan kitsa'i, sannan ga da ifai marwaita da ifai guda biyu ciki. Akwai ko kamshi inganci ga wannan hadisin? So waɗannan hadisan su suka yi, waɗannan dalilan su suka yi taron Hassan da Husaini da Gambo suka tabbatar da cewa sun kayar da wannan hadisin bai inganta ba. Sannan cikin hadisin babu annabi ya tsoci zakarin Al-Husain. Na kalubalance shi in ya kawo mini inda lafazi yake gashi ya yi tsutsa, to zan bar aƙidar suna in shiga aƙidar kogo. Don haka ga hadisi da ifi, sannan kuma a karanta shi ma daidai an ƙi karanta, sai ai maguɗi, sai an juya shi an faɗi abin da ba ma cikin shi ba. Haka lamari ne yake. Don haka kun ga wannan matsala ta cewa annabi ya tsoci zakarin Alhussaini babu ta ko? Magana ce, ƙarya ce, babu ta. Da haka in ma ya ci gaba da yaɗa ƙaryar, in ma ya dawo ya tuba ya gyara. Duk da yake mun fi son ya tuba, mu ba mu son Allah ya ma wani azaba. Kun ga yanzu mun walwale matsala biyu ko? Matsala ta uku ya ce auren annabi an yi shi cikin maye. Sai da annabi ya sha giya ya yi tatir, dangin annabi suka sha giya suka yi tatir, baban Khadija ya sha giya ya yi tatir, Khadija ita ta aza giyar. Cikin dai giya aka yi auren. Don haka shi yana ƙoƙarin kare martaba annabi ne, haka yake faɗi. To a dama ba zai soki annabi ba, ba zai shiga cikin birnin Kano ya zagi annabi ba, Babu ta dubara, dole sai ya laba da wani abu. Domin waɗanda suka yi zagi ga Annabi ai sun ga sakamakonsu ko? To shi kuma yana son ya zaga ɗin, don haka sai dole ya laba da wani abu. To wallahi yau gaskiya ta riga ta zo. Qul ja al-haq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah maɗaukakin sarki ce qul ja al-haq, ka ce gaskiya ta zo. Waza haƙal batil, ƙarya ta rushe ba ta. Innal batila kana zahuqa, dama ita ƙarya rusasshiya ce, ba ta gudu take yi. Ya zo ya ce wai ai zama da shi, yana so ai zama da shi kaza kaza, tun yaushe ake neman zaman? Wallahi da gwamnatin Kano na bin shawara ta da ni zan za a hada da shi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
La hawla wala quwwata illa billah. Dama haka sha'anin ƙarya da gaskiya suke, da an garwaya an haɗu, to yanzu ƙarya na fitowa ta nuna cewa ita ƙarya ce. Yanzu kana ganin ƙarya ta dafe kai, ta dafe ƙeya, ta ruga da gudu. Ba ka a hutar da kowa. Sannan malaman da yake lissafi ya ce da wane zai zama, da wane zai zama, da wane zai zama, wa zai ba ƙa'ida? Shi awa da zai ba mutane ƙa'ida. Sannan ya ce waɗannan malaman su suka taɓa shi, to ba su suka taɓa shi ba. Malaman da sati duk suke mayan mai da raddi ya san su, ba waɗancan ba ne. Waɗanda ya lissafa can cikin karatu can ba a rasa ba ne wasu kaɗan 'yan maganganu kan shi suka wuce. Amma in dai waɗanda ke magana a kan shi ne dare da rana, to samari ne. An gane? Samari ne su suke magana a kan shi, masu ƙananan shekaru ne, ba tsofaffi ba. Allah maɗaukin sarki ya ce innahum fitiyatun.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Don haka waɗannan fitiyatun ɗin nan dai ya zo ya zauna da su. Ni ga ni nan na ishe shi riga da wando da babbar riga. Sannan wallahi ina tabbatar muku minti 30 sun yi yawa. Zai mishi wankin babban bargo. To gashi ya ce auren Annabi wa cikin littattafan sunna ya gani. To malaman sunna sukan zo da ruwayoyi da ifai sai su karantar da kai cewa ga abin da aka faɗi game da Annabi, kai ma sai ka kiyaye ko? Gobe in ka ji wani ɓatacce ya kawo sai ka ce to ai na riga na ji wannan hadisin da'ifi ne. Yanzu sai mu ɗauki Sunan Al-Kubra na Imamul Baihaqi, mujallar na 7, shafi na 220. Sai mu fara da hadisi na 13,746. Mu fara da na 13,747 ma. Mala ya ce akabarana Abul Hussein bin al-Fadl al-Qattan akabarana Abdullahi ibn Ja'far akabarana Abdullahi ibn Ja'far ibn Durustuwai حدثنا يعقوب بن سفيان حدثني إبراهيم بن المنذر Haddasani Umar ibn Abi Bakr al-Mu'ammali haddasani Abdullahi bin Abi Ubaida bin Muhammad ibn Ammar ibn Yasir ana abihi an Miqsam أبي القاسم مولى عبد الله بن الحارث بن نوفل أن عبد الله بن الحارث حدثه أن عمار بن ياسر ذكر قصة تزويج خديجة فذكرت سيتا أمبتي قصة غاتنان دي أنها كلمت منيني قصة ce aka zo da ita cewa Khadija al-Kubra ta ce ma babanta inna Muhammadan ya ni cewa Muhammad yana neman aure na. Fazawwijuhu, don haka ka auren mai da ni. Wannan lokaci ya kasance lokacin jahiliya ne, domin to annabi ba a saukan mishi da wahayi ba ne ko? Malaman tarihi sun ce na da shekaru 25. Ba a fara saukan mishi da wahayi ba sai da kai shekaru nawa? Sai da kai shekaru 40. Don haka lokacin jahiliya ma giya haram ce? Kun ga ba haram ba ce. Kai har aka shigo lokacin musulunci ma ana shan giya ko? Sai daga baya a hankali a hankali Allah ya haramta shan giyar. A karon farko Allah maɗaukakin sarki
ومن ثمرات النخيل تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Ka gana Allah maɗaukakin sarki na ambaton giya wadda suke ta dabino. Ba za a ambaci yadda suke yin ta ba domin kada wasu su koya. To giya ce ake ta dabino. Suna da abin sha, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, da kuma arziki mai kyau cikin giyar. Giya fa, kaga wannan gabanin a haramta ta ne ko? Har aka ambaci cewa arziki ce kuma abin sha ce. Daga baya da tafiya ta yi tafiya, malamai suka karantar da wani ya zo yana sallah sai ya riƙa faɗin maganganu waɗanda bai sa abin da yake faɗi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah rahmadi, Allah ya maka albarka. Wato ana Allah Maɗaukakin sarki ya kira ga muminai, bai haramta musu shan giyar duka ba. Ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna masu maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗi. To daga wannan lokacin sai zamanto giya ta haramtu a shata lokacin sallah. Duk yadda za ka shan giyar ka ka sha, amma ka tabbatar da ko da lokacin sallah ke yi ka fita daga cikin maye. Wanda daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta giyar ga baki ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
To da aka saukar da wannan ayar, sai aka bar shan giya ga baki ɗaya. Dukkanin masu giya suka fitar da giyarsu, suka zo suka faffashe ta, aka yi ɗaiɗaiɗai da giya. Don haka a wannan lokacin giya haramun ce? Kun ga ba ko haramun ba ce. To amma dai don ya yi suka, sai ya ɗauka waɗannan hadisan kuma waɗanda babu wanda ya inganta cikinsu, hadisai ne da'ifai, don ya soki malaman sunna. Dama aikin shi kenan. Mun ji dai irin sukar da ya ma Imamu Malik, Imamu Malik bin Anas, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, tanki bakin ciki yan kamishin. Ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙon mai doki a baka ci a ba dokinka. Fiya fiya mai kashe ƙwari, jaki da tozo, bakin ciki a runji. To Khadija ta nemi ubanta ya auren mata da Annabi. Wa kana abuha yargabu, shi kuma abun babanta ya kasance yana kyama an yi zawwijahu na ya auren mu Annabi da ita. Fa sana'at ta'aman wa sharaban, don haka sai ta dafa abinci ta hada abin sha. Fada'at abaha, ta kira babanta, wa nafaran min Quraishin, da wata jama'a ta Qurayshawa, wanda sai ce wannan jama'a ta Qurayshawa shi ya fassara su, ya san ko su wane ne, ya ce iyayen Annabi ne da kuma shi kanshi Annabi. Faɗa'imu, suka ci, wa sharibu, suka sha, hatta samilu, har sai da suka bugu. Faƙalat Khadijatu li abiha, sai Khadijatu ta ce ma mahaifinta, inna Muhammadan yaqtubuni, to yanzu kan Muhammad yana neman aure na, fazawwijuhu, ka auren mishi. To tunda ya bugu, fazawwajaha iyahu, sai ya auren mu Annabi ita. Fa khallaqathu, don haka sai ta sami shi turare wanda ake samun iyayen ango, iyayen amarya in an yi aure. Da an sama wannan turaren, ga al'ada ta nuna cewa ka aurar da ɗiyarka. Wa albasatu hullatan, ta sanya mishi hulla, jubba. Wa kanu yasna'una bil aba'i, sun zamo suna aikata haka ga iyaye, iza zawwaju banatihim, idan suka aurar da 'ya'yansu mata. Falamma suriya anhu sukaru, falamma suriya anhu sukuru, lokacin da wannan mayen ya ainihin yaye gare shi, aka yaye mishi shi, ya dawo hankali ne, nazara, sai ya yi dubi, fa iza huwa mukhallaqun, sai gashi an samu irin wannan turaren wanda ake sa ma iyayen amarya, kuma alaihi hullatun, gashi yana sanye da jubba. Faƙala, sai ce mata, ma sha'ani, wa me ya faru gare ni? Ƙala, sai ta ce, zawwajta ni Muhammad ibn Abdullahi, ai ka aurar da ni ga Muhammadu ɗan Abdullahi. Faƙala, sai ya ce, ana uzawwiju yatima Abi Talibin, e yanzu ni zan ba marayan Abu Talib ɗana ɗiyata? Faƙala, sai ce, la, a'a, wallahi ba zan bayar ba, li amri. Faƙalar Khadija, sai Khadija ta ce, amma tastahayi, e ba za ka ji kunya ba? Turidu an tusaffiha nafsaka, kana son ka wautar da kanka, ka nuna kai wawa ne inda Quraish, a gun Qurayshawa. Tukbirun nasa, kana son ka ba mutane labari ne, annaka kunta sakaran, cewa kai ka zamo cikin maye. Falam tazalbihi, kai ka zamo cikin maye ka aurar da diyarka, za ka yi abin kunya idan ka yi haka. Falam tazalbihi, Khadija bata gushe ba tana lallashin mahaifinta hatta a ƙara hasi da ya tabbatar da auren. To kun ji abin da ke ciki ko? To cikin isnadi wannan hadisin akwai Abdullahi bin Abi Ubaid al'anasi, wanda majahulul hal ne. Sannan akwai Umar bin Abi Bakrin al'adawi, wanda mataruki ne. Ga mataruki ga majahuli cikin isnadi ɗaya. Wannan hadisi wani iri ne? Hadisi ne da ifin jiddan.
Ba da ifi kawai ba, da ifin jiddan. Sa'annan isnadi na biyu ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, amma sai aka ce fi ma ya hasabu Hammadu, cikin abin da Hammadu ka zato. Cikin marwaitan hadisin nan akwai Hammadu bin Salama bin Dinare. To bai tabbatar ba, zato yake yi cikin abin da yake zaton ya ruwaito an Ammar ibn Abi Ammarin, daga Ammar ɗan Abi Ammar. To Hammadu bin Salama tashin farko a guri ne da ifi ne, kuma da ifi mai mummunan da ifanci. Ya yi littattafai, ya yi wa'azoza, karance-karance da muhadarori inda yake nuna da ifancin Hammadu. So kai da kai yadda da ifancin Hammadu, kana ɗauka hadisin Hammadu? Kun san haka na al'amarin shi yake. Kun san lokacin da aka kurbatso shi, aka ce mishi ya ce in an kashe shi an kashe Annabi Muhammad. Makin ya yi gyara, sai ta samu wani hadisi inda aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai da ni da sunnata abu ɗaya ne, wanda duk ya kashe sunnata ya kashe ni, don haka shi as sunna. To wannan hadisin ya bi ta kan Ikrima maula ibn Abbasin. Gare shi Ikrima albarbari da ifi na wadda'un ne. To kaga ya ɗauko hadisin wadda'un yana ƙoƙarin ya yi kariya kanshi da shi. To ya je ya ɗauko hadisin wasu daga cikin marwaita waɗanda ba wadda'un ba a guri ne, domin a gurin shi Ikrima maƙaryaci ne. An gane? Sannan mu tafi akan cewa ma hadisin ya inganta a guri ne, shi as sunna. Akwai wani mutum ɗaya a duniya wanda ake kira sunna? Kawai ya miƙa wuya ya ce ya yi kuskure, domin magana ce wadda billahi azim ridda ce, barin musulunci ne. Annabi ba abin wasa ba ne. A kan wannan magana sai a jarabci Najeriya da bala'i nau'i daban-daban. To Hammadu bin Salama ya samu iktilabi a ƙarshen rayuwar shi. Da haka irin su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauransu waɗanda suka zo da hadisan shi sai sun tace, sun ɗauko hadisan shi inda bai samu iktilaɗi ba sannan su ruwaito. Amma inda ya samu iktilaɗi ba a ruwaita hadisi gare shi. To wannan hadisi yana daga cikinsu. An fahimci wannan? Sannan gashi yana zato, bai ko tabbatar ba. To sai je don ta dalisi da mugunta sai ya ɗauko magana Imamul Haithami. Imamul Haithami yana cewa rijaluhu rijalu sahih, mazaizan hadisin mazaizan sahih. To in an ce mazaizai ne na Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim, shin shi ya nuna cewa hadisi ya inganta? Ai sai an koma an cika ka'idodin inganci ko? Ya zan babu inqita'i ciki isnadin, sannan ya kasance babu illa ciki, kuma ya kasance ba shazi ba ne, ko ba haka yake ba? Mun san ƙa'idodi na ingancin isnadi ko kuma na ingancin wal awwalu. Qasamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Fal awwalu muttasilul isnadi bi naqli adlin dabitil fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuz aw illatin qadihatin fatu'zi. Yana cikin alfiya ta Imamul Iraki. Don haka bai ce ingantacce na ba. Sannan Imamul Haithami a cikin littafin shi na Majmu'uz Zawa'id an same shi yana yawaita kurakurai game da hadisai. Ba dan da babu lokaci ba da zan baka hadisi na wani rajul Inda nan yaka zuwa ya ce siƙa ne, nan ya koma ya ce da'ifi ne, can ya koma ya ce kaza ne. Don haka mutum ne cikin ma littafi ɗaya haka yake yi. An gane? To balle ya ce rijaluhu rijalu sahih, shikenan. To ai kamin ka je ga rijaluhu rijalu sahih, ya kamata ka je ka binciki isnadin hadisin, cikakken bincike. Sannan hadisin na da Hammadu bin Salma. Hammadu bin Salma yana daga cikin marwaitan da ka tsana a duniya sama ga kowane marwaici. Ga hadisin na a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad a juz'i na 2, shafi na 584, hadisi na 2851 da 2852. Babu wadataccen lokaci. Wannan ya nuna cewa wannan magana da ka ɗauko magana ce mai rauni. Malamai sun riga sun bi ta kanta, sun san ba ingantacciyar magana ba ce. An fahimta? Don ka je ka lalabo magana wadda bata inganta ba, ka jingina ma annabi, kana ta kufan baki. Kai ba ka zuwa ka nemo inda aka yabi annabi ka faɗi. Kai kullum bakinka ya fi maka, zuciyarka ta fi jin daɗi ka faɗi inda aka soki annabi. Ka je ka ɗauko hadisai da ifai ka riƙa aiki da su a haka.
ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Dama haka al'amarinsu yake. A ko'ina ƙur'ani tuna musu asiri yake yi, a ko'ina hadisai tuna musu asiri suke yi. Haka ma na huɗu, akwai cewa annabi na kallon al'aura Anas bin Malik. Annabi ya tarar da Anas ɗan Malik yana wanka, ya mai tambayoyi. Daga ƙarshe yana kallon fa ana tsirara, la haula wala quwwata illa billah. Gashi nan cikin Tarihu Madinati Dimashq, a tawa nuskar mai bugun juz'i 37, juz'i na 23, za ka same shi wuraren juz'i na 46 a cikin mai 85. Ƙarƙashin tarjama ta 563, tarjama Ali bin Muhammad bin al-Qasim bin Balag Abul Hassan al-Muqri, wanda Imamu jami'i Dimashq. To a ƙarƙashin tarjama shi, in ka buɗe shafi na 760, za ka ga ya kawo isnadi har zuwa ga Anas bin Malik cewa da kala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawmil juma'a wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'i, faqala li ya Anasun gusluka lil juma'a am lil janaba? Fa qultu ya Rasulullahi lil janaba. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya Anasun alaika bi kaza kaza, dai har zuwa ƙarshen hadisin. Saboda lokaci ana ta gwada mini, ga takarda ana ta gwada mini lokaci. Cewa manzo Allah ya iske Anas na wanka, ya ce ya kai Anas, shin wankan gana ka na juma'a ne koko wankan janaba ne? Sai Anas ya ce ya Rasulallah, ballil janaba, na janaba ne. Don haka sai annabi ya nuna mishi, ya ce sai ka wanke wuri kaza, ka wanke wuri kaza. A cikin hadisin, wanda duk ya kalli lafazin hadisin zai ga babu wanda ya ce annabi ya shiga cikin yauce inda Anas. Hasali ka fassara hadisi akan annabi ya iske Anas na wanka, bayan Anas ya gama wanka ya fito, sa'annan manzon Allah ya tambaye shi, ya ce ya kai Anas, wankan juma'a ko na janaba? Ya ce mai na janaba. Sannan ya ce mai to zo zauna nan kusa garin. Ya zauna kusa ga annabi, annabi ya karantar da shi, ya ce mai in za ka wankan janaba sai ka wanke guri kaza, guri kaza, guri kaza. Ya faɗa mishi guri 12, bakwai suna ga fuskar shi, uku suna ga ƙirjin shi, biyu kuma suna ƙarƙashin shi.
To shi da tashi zai ce manzon Allah cikin yauce ya shiga ya iske Anas. Sannan ya ce ma Anas, yana Anas na tsirara, ya ce zo ka zauna kusa garan. Sannan kuma practical ya sa hannu yana nunin, yana taɓin gurare jikin Anas, yana faɗin sai ka wanke nan, sai ka wanke nan, sai ka wanke nan. Kuma daga cikin wuraren akwai an ambaci haccan ƙasa wajen dubura, ƙarƙashin cinyoyi. Kaga in ya sa hannu, ya sa hannu ya kai hannun ga Anas. So Ibnu Asakir da ya zo da hadisin, kun ga dai ga lafazin hadisi yadda yake ko? Ya juya lafazin hadisin. To kuma sai Ibnu Asakir ya ce haza hadisun munkarun bi marratin. Ya ce wannan hadisi munkari ne number one. Ko a munkarai ya ce number one ne. Ya ci gaba da kawo bayani. Sannan yana cikin silsilatul ahadisi da'ifa, shi ma an yi kace-kace da hadisin, bai inganta ba. Don haka abinda hadisi ya faɗi daban, abinda ya faɗi daban. Sannan inda ya karanta hadisin nan gurin ba a je ko ina ba cikin wannan shafin nan Ibnu Asakir ke cewa haza hadisun munkarun bimarratin. Nan gurin ba a ma ɗaga ba, amma ya ƙi faɗi. Dama abin ya mai daɗi ko? Kuma shi kullum tunani daidai ya zai yi ya yi annabi mummunan fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi, mun karanta shi a cikin Sunan Ibn Majah. Imamu Ibn Majah yana cewa haddasana Muhammad ibn Bashar sana Yahya ibn Sa'idin an Shu'ba an Amr ibn Murra an Abil Bukhtari an Abi Abdurrahman As-Sulami an Ali ibn Abi Talib. Kun jima daga Ali dan Abi Talib. Qala idza haddastukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan. Ali ya ce idan na ba ku hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan hadisi yana iya ɗaukar fassara biyu, mummuna fassara da kyakkyawa. Ya ce to fazannu bihi allazi huwa ahanahu wa ahadahu wa atqahu. Ya ce to ku yi ma manzon Allah zaton fassara wadda ta fi zama shiryayya, wadda ta fi dacewa da shiryar Annabi da girma da mutuncin Annabi da kuma taƙawa irin ta Annabi. Ko yaushe ka fassara fassara wadda za ta nuna mai taƙawa ne. To wannan hadisin ko da a ce ya inganta, in za ka fassara sai ka fassara cewa ya iske Anas na wanka. To bayan Anas ya gama wanka ya fito, sannan manzo Allah ya karantar da shi. Daga ce manzo Allah ya iske cikin yauci, ko babu lafazin ya iske cikin yauci. An gane wannan? Kaga ga Ali bin Abi Talib na karantar da mu yadda ake fassara hadisi Annabi ko? Fassara daga Ali yadda ake fassara hadisa Annabi. To amma ka'idar fassara gare shi tashi ta kan shi, wadda ta saba ma kowa duniya. Da an kawo hadisi daga Annabi, to zai yi ƙoƙari ya yi tunanin fassara mafi muni cikinta ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ko mahaifinka na sa gaba da duk ya abu imai mummunan fahimta, da duk aka yi abu imai mummunan fahimta, za ka ji daɗi? To na ƙarshe wanda annabiyar ga lokaci ya ta yi hadisan birai. Sahabin da tabi'in da ya ce lokacin jahiliya, tabi'i ne muhdaram. Idan mun ce muhdaram, wanda ya zamani da Annabi, amma kuma Allah bai albarkace shi da samun haɗuwa da Annabi ba. To haka bai zama sahabi ba. Mun san mun yi karatu a cikin rayuwar sahabbai ko? Na mutanen da suke ta ɗauko tafiya su zo ja Annabi. Akwai wanda yana kawo bayan garin Madina sai aka faɗa mishi cewa ai an dawo jana'iza Annabi yanzu. Shine dalilin da yasa bai ga Annabi ba, bai zama sahabi ba. So wanda duk ya zamani da Annabi bai ga Annabi ba, ana kira ne muhdaram ko a cikin tabi'ai. To wannan wani sahabi ne, wani tabi'i ne Wanda ake kira Amr bin Maimun, wanda ya yi zamanin jahiliya amma bai ga annabi ba har annabi ya bar duniya. Ya ce ra'aitu fil jahiliya, na gani a cikin jahiliya kiradatan wasu birai, ƙazzanat, ɗaya daga cikinsu ta yi zina, faraja muha, suka jefe ta. Ya ce farajamtu ha ma'ahum, sai ni ma na taimaka musu aka jefe ta tare da ni. Shi na ce ashe sahabin shi ma ya shi wannan tabi'in shi ma ya zama biri tare da su kenan. Ya ce ba a yi ba, wannan ƙarya ce, wai birai. Ya ce to birai aure suka yi balle a ce sun yi zina? Ya yi wannan ne don ya ƙaryata hadisi yana cikin Bukhari. An fahimci wannan? Shine hadisi na 3849 a cikin Sahihul Bukhari. To dai ya ƙaryata wannan Amr bin Maimun, sannan kuma ya ƙaryatar da Bukhari, ya nuna akwai za'ifi hadisi cikin Bukhari. Sai muka ce ƙaryarka, domin ku bere da ka sani, malaman kimiyya na zamani sun tabbatar da cewa suna kashe mazinata a cikinsu. Duk inda birai suke suna da abin da ake kira territory. Akwai fili wanda birai suka ware dangi guda nasu ne. Ciki akwai namiji wanda shine babban namiji, shi ake kira dominant male, kamar yadda magidanci yake a gida ne. So wannan dominant male shi ɗaya ke da damar ya sadu da birare waɗanda a cikin wannan gurin. To idan wani ya tsallako ya sadu da wata, za su je su kashe wannan, za su tarmayin sun gan shi. Idan wata daga cikinsu ta tsallaka ta je aka sadu da ita, malaman kimiyya suka tabbatar da in ma ta je wani guri ba a san inda ta je ba, in ta dawo har leƙen bayan ta suke yi, suna tattaɓawa don su gano cewa shin ta je ta yi zina. In ta yi zina za su kashe ta. Wani lokaci su far mata da bugu, wani lokaci su kaɗo ta bisa icce, wani lokaci kuma su sa dutse su jefe ta. To Amru bin Maimun ya tarar da su suna haka, shi ma ya ɗauka aka jefa tare da shi. An fahimta? Wannan ba wata magana ce mai nauyi ba. To amma ya ɗauka don ya ci mutuncin Bukhari, ya nuna cikin Bukhari akwai ƙarerai da tatsuniyoyi. An fahimta? Sannan tura wanda kake son ka biya ma buƙatar su, ga su sun kunyata ka a nan, sun tabbatar da wannan. Wanda duk zai je na Geo Wild da sauransu zai ga labarai irin wayannan, ga sunan an yada tuni sun bi duniya. Sa'an nan ƙarƙashin wannan ne yake cewa kuma cikin Bukhari an ce wa duk inda ka ga damo to ba Yahude ne, duk inda ka ga ɓera ba Yahude ne. An fahimta? Birai ma Yahudawa ne, Allah ya mai birai. To kaga rashin ilimi. Da yana da ilimi da kai ne da bai yi wannan maganar ba. Ya koma ya zauna a karantar da shi Sahihul Bukhari karatu na gaskiya, ya fahimci abin da ke cikin shi. Asalin maganar ta samu asali ne daga aya ta 65 a Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya ce wala qad alimtumul ladzina atadaw minkum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad, kuma tabbas kun sani, alimtum, kun san, allazina atadaw minkum fi sabti, waɗanda sun ka tsallake iyaka a cikin ku a yini na Asabar. An hana su, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar, an hana su yin su ranar Asabar, suka je suka yi wata dubara ta yin su ɗin a gurguje. To Allah za su wa wayo? Kaga mahalicinka ba za ka yi mishi wayo ba. Don haka faƙulna lahum, sai muka ce musu kunu ƙiradatan, ku zamo birai, khasi'ina, wulaƙantacci. Sai aka mai da su suka kasance birai. To sun koma birai. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yadda aka yi suka koma birai. Ƙabila guda ce, unguwarsu ɗaya, Sun ware unguwarsu cikin garin nasu. Gari ya waye, ko da aka lalaba babu kowa cikin unguwar, duk sun wace, sun zama bare, sun wace. Annabi ya ce fuqidat ummatun min bani Isra'il, an waye gari an rasa wata al'umma cikin bani Isra'il. La yudra ma fu'ilat, ba a san me aka aikata gari ta ba, ko kuma la yudra ma fa'alat, ba a san abin da ta aikata ba. Ya ce wala araha illal fa'ara, ba na ganin wannan al'umma kila face an mayar da su beraye. Ya ce ba mamaki, ala rauna ha iza wudi alaha albanul ibili, ba ku ganin bera ‘yan aza mishi nonon raƙumi, lam tashribuhu, ba su shan nonon raƙumi. Wa iza wudi alaha albanu sha'i, in an aza musu nonon awaki, sharibatu, sai su shashi. Kun ga Yahuda ba su shan nonon raƙumi ko? To shi ma ɓera bai shan nonon raƙumi. Sai annabi ya ce ba mamaki kila haka ne, bai dai tabbatar ba. Tashin farko ne kai muku. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3305, Sahihu Muslim hadisi na 2997. An fahimta? To daga nan annabi na kan wannan fahimta, ba mamaki an mayar da su 'yan ga halittun, ko banda birai an mayar da wasu beraye, saboda suna da kama da beraye. Ya ce wata rana utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, sai an ka zo mu annabi da damo, fa ba an yi akula minhu, sai annabi ya kicin naman damo. Wa qala, ya ce la adari la'allahu min alquruni allati musikhat, ya ce ban sani ba shin damo na cikin al'ummomin da sun ka wuce waɗanda an ka shafe an ka mayar da su wasu dabbobi, don Allah ya shafe wasu al'ummomi ya mayar da su dabbobi. Ya ce ban sani ba ko suna ciki. La adari, ya ce ban sani ba. Yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 1949. To tafiya ta ci gaba da tafiya, annabi na bisa wannan ra'ayin, sai Allah ya aiko mai wahayi cewa ga yadda gaskiyar lamari yake. Ai waɗannan al'ummomin da an ka shafe aka mayar da su suka koma wasu dabbobi, ba su wuce kwana 3 sun mutu. Don haka ɓeraye da birai da sauransu duka ba al'ummomin da aka shafe ba ne. Sai annabi ya zo ba su labari, ya ce ga wani labari fresh. Ya ce inna Allah lam yuhlik qauman, Allah bai taɓa halaka wasu mutane ba, aw yu'azzib qauman, ko bai taɓa azaba ga wasu mutane ya juyar da su ya mayar da su birai, ko ya mayar da su su koma beraye, ko ya mayar da su su koma damo, fa yaj'alu lahum naslan, sannan ya sanya musu zuri'a. Yace wa innal qirada, lallai birai, wal khanazira da aladai, kanu qabla zalika, ai sun kasance tun gabanin a juye bani Isra'ila a maishe su birai, ko akwai birai. An fahimta? Don haka annabi ya karantar da dukkanin wata al'umma wadda an ka shafi, to wannan al'ummar ba ta wuce kwana 3 Allah maɗaukakin sarki zai halakar da ita. An fahimci wannan? Don haka ko da annabi ya bar duniya, ga abin da ya bar duniya a kan shi nan. Da farko ya ce ban sani ba, kila ko da ko berayen nan al'umma bani Isra'ila na da aka halakar. Ya ce ban sani ba damo ko yana cikin al'ummomin da aka halakar can. To sai Allah ya kawo mishi wahayi, tunda bai sani ba sai Allah ya kawo mishi wahayi, to ga yadda labari yake. In an ce ku zama birai, da kun zama birai bayan kwana 3 za ku mutu. In an ce ku zama aladdai, da kun zama aladdai ba ku ci kwana 3. In an ce ku zama damo ko beraye, ba ku ci kwana 3. Don haka bera bera ne, damo damo ne, biri biri ne, alade alade ne. An fahimta? Don haka akwai wani abu mai muni nan? To turawan da yake son ya kare cewa suka yi ma annabi Adam ba shine kakanmu ba, cewa sun kai ɗan Adam daga biri yake. Sannan da kifi da ɗan Adam da jaki da kare da doki da musa da alade da icce, an fahimta, da haki da dukkanin wani abu mai rai, suka ce asalinmu guda. Sannan mu dabbobi daga ruwa muke, ɗan Adam ma daga ruwa yake, sadda yana cikin ciki cikin ruwa yake.
Sannan yana da bindi sadda yana cikin ciki irin na kihi. Sannan kuma yana da mashaƙar ruwa cikin ruwa cikin hanci, gills, sadda yana cikin ciki. Suka ce ontogeny recapitulate the phylogeny. Don haka wannan na nunin cewa ɗan adam asali da cikin ruwa yake. Sannan ai zamanin da ko cikin ruwa ɗin ba dabba ba ne, shufka ne. Akwai shufka ta farko da an ta fara samuwa cikin duniya. Don haka mu shufkoki ne. Ka je ka karanta theories of evolution, theories of organic evolution. Ka je ka karanta ra'ayoyi irin na su Charles Darwin, irin na su Erasmus Darwin, irin na su Alfred Russel Wallace, irin na su Jean Baptiste Lamarck, gabanin ka zo ka yi magana. Haka kun san ya magana akan kifi ko? Wanda bai da ilimi misƙala zaratin game da wannan kifin, sai an je intanet an mishi printing. To idan yana son wannan, ya zo ya ɗebe girman kai, ya zo ya duka ya ce bai sani ba, a karantar da shi, sai mu zaunar da shi a gwada mishi komi tiryan tiryan. Don haka insha Allahu ta'ala yau a nan za mu kammala karatunmu na farko mai suna jana'izar aƙidar 'yan kogo, wadda kuna gani ga likafaninta nan, ba a gama mata wanka ba tukun. Ɗaya mata wanka za mu juyar da ita yamma, ba sallah za mu yi mata ba. Za mu kaita makabarta ta Kirista mai mata turbuɗa irin turbuɗar jaki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Oh, kaga wata sanarwa na namanci da ita.